Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe. Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da jimirin sake saduwa a cikin labaran namu na rana daga abubuwan da ke faruwa tun daga ƙasar ta Najeriya zuwa Jamhuriyar Nijar, Burkina Faso da ƙasar Mali. Kamar yadda cikin labaran namu a yanzu haka za ku ji cewa wato cece kuce ya ɓarke tsakanin wato jam'iyya mai mulki ta APC a ƙasar ta Najeriya wato da kuma babbar jam'iyyar adawa ta PDP akan batun wato matsalar tsaro, wanda babu shakka ake fama da shi a wasu yankuna a wato ƙasar ta Najeriya a yanzu haka na wato matsalar tsaro. Wanda babu shakka a yanzu haka wasu matsaloli da ake fuskanta a jihar Zamfara da kuma wato Katsina shi ya ƙara jawo cece-kuce. Wanda wato gwamnatin Bola Ahmed Tinubu na ganin cewa na iya bakin ƙoƙarinta ganin wato ta kawo kyakkyawan tsaro a ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuwa wato jam'iyyun adawa kamar su PDP da sauran manya-manyan jam'iyyun adawa a ƙasar ta Najeriya na ganin gazawar wato gwamnatin wato Bola Ahmed Tinubu akan alƙawarurrukan da ta ɗaukar masu. Sai dai masana sharhi na ta tofa albarkacin bakin su game da wannan matsalar tsaro da ake fama da ita a wasu yankunan ƙasar ta Najeriya, musamman jihar Zamfara da jihar Katsina, wanda babu shakka wayannan jihohi suna kan gaba akan wasu jihohi da suka fi fama da wato matsalolin tsaro. Wani babu shakka ƙasar Najeriya, idan aka ce ka lissafo wato ƙasashen, idan aka ce ka lissafo wato jihohin da suke fama da matsalar tsaro wanda suka fi ƙamari, to fa babu shakka za ka sa wato jihar Zamfara ne da kuma wato jihar Katsina, sai kuma wato sauran jihohin da suke biyo masu baya kamar wato irin su Kaduna da sauransu. Sai dai babu shakka gwamnonin na bayyanar da cewa suna iya bakin ƙoƙarinsu, kamar yadda Dauda Lawal Dare ke bayyanar da cewa wato jami'an tsaro da kuma wato jami'an sa kai na iya bakin ƙoƙarinsu a jihar ta Zamfara ganin wato sun kawar da wato ƙungiyoyin wato 'yan bindiga, kamar yadda ake ci gaba da samun wato gawurtaccen nasara a wato jihar. Kada dai ka manta, masu sauraro, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumudumin su. Sannan kada ka manta ki mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koyaushe. Wanda masu sauraro, menene ra'ayinka game da wato wannan batu? Kuma menene wato shawarar da kake ganin wato gwamnatocin Najeriya, tun daga kan shugaban ƙasa zuwa wato 'yan majalisu da sanatoci da gwamnoni da sauran masu madafun iko da suke kamata su ɗauka na ganin wato wannan matsalar tsaro da ake fama da ita a wato ƙasar ta Najeriya wato ya kawo? Kamar yadda wato wasu masana sharhi na ganin cewa babu shakka matsalar tsaron Najeriya matsala ce babba wacce ta hana ci gaba a ƙasar ta Najeriya. Amma babu shakka idan aka yi dace wato na ganin wato wannan matsala da ake fama da ita wato ta kau, to fa babu shakka ƙasar Najeriya za ta yi dace. Sai dai a wannan ƙadami da ake ciki, wato zaɓe na ci gaba da tunkarowa, wanda yanzu haka masana sharhi na ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da al'ummar ƙasar Najeriya da su tsaya su tantance shugabannin da ya kamata su zaɓa, shin wato shugabannin da za su gyara masu ƙasa, ba wai a ba su abin da bai dace ba su je su zaɓi wato shugabannin da za a dinga shiga wani hali. Sai dai wato jam'iyya mai mulki ta APC na bayyanar da cewa a wannan karo na biyu babu shakka za ta ƙarasa cika alƙawarurrukan da ta yi wa 'yan Najeriya. Mu ne makama ƙarshen labaran da muke tafa da shi akan abubuwan da ke faruwa a ƙasar ta Najeriya bayan matsalar tsaro da ake fama da ita. Kada dai ka manta, idan ya kasance ne shigo ka channel ɗin nan tamu ta farko, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da dumi su. Sannan kada ka manta ki mana like a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a kodayaushe.